بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi yadda ake karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana bibiyan wannan shiri, yau shine shirinmu na 38, kuma muna magana akan ahkam na almim as-sakina. Kuma za a ga yau za mu yi addarsu salis fi ahkamil mimi as-sakina. Yau darasinmu na uku zai magana akan hukunce-hukunce na almimi sakina, bayan mun yi na ɗaya, na biyu, yau na uku, wanda mun yi magana akan ita almimu sakina tana da thalathatu ahwal, wanda daga cikin halayen nata akwai al-ikhfa'u shafawi, akwai al-izharu shafawi, akwai al-idghamu ash-shafawi. Yanzu mun ɗauki guda za mu yi magana a kansa, wa huwa al-ikhfa'u ash-shafawi. Al-ikhfa'u shafawi huwa an ta'tiya al-mimu sakina wa ba'daha harful ba. Shine a samu mimun ɗaurarriya ta zo, wa hadhihi hiya al-mim as-sakina. Muka samu wannan, hadhihi hiya al-mim as-sakina. To idan muka samu wannan mimun ɗaurarriya ta zo, wa ba'daha harful ba, mubasharatan kana samun mimun ɗaurarriya kana cikin karatun Alƙur'ani, abin da ya biyo bayan ta kai tsaye nan harful ba. Mun samu mim a nan, mun samu harful ba ya zo bayanta mubasharatan. To samun wannan shine zai iya ba mu wannan hukunci na al-ikhfa ash-shafawi. Inna wala yakunu dhalika illa idha kanat al-mim as-sakina fi akhir al-kalima. Amma wannan ɗin hakan baya kasancewa sai in mun samu mimun ɗin nan, mimun sakina, ta zama a ƙarshen kalma. Yanzu wannan ba mu san dai me a nan ba ne, amma yanzu a nan ya nuna mana wannan mimun ta zo akhirul kalima, wannan ba'un ta zo ba'daha mubasharatan. To idan muka taho da karatu muka samu ko ma me ya a nan, ba shine damuwar mu ba. Yanzu a ƙarshen kalma me ya zo shi? Abin da ya zo almim as-sakina. Idan wannan almim ta zo ta ba'daha mubasharatan harful ba'i, mun samu hukmuhu al-ikhfa ash-shafawi. Wa harful ba'i fil kalima allati taliha, wato ko mu samu harafin ba'un din ya zo a kalman da take biye da ita mimun mubasharatan, babu wasita. Don muka samu wannan, to mun samu al-ikhfa'u shafawi. Fatukfa al-mim ma'a baqa'il gunna. Za a yi wa wannan mimun al-ikhfa, za a shigar da ita amma tare da yin gunna, ba shigarwa kaɗai ba. Waton al-ikhfa kenan za a mata, amma ma'a baqa'i al-gunna, tare da wanzar da gunna. Wannan shine yadda za a yi ta. Wa dalilul ikhfa'i huna, abin da ya janyo aka yi ikhfa a nan shine annal mima sakina wal ba, da ita wannan mimun ɗaurarriya wannan ga ta nan, wal ba, da wannan harful ba, yattahidani fil makhraj, sun samu haɗuwa a mafita, mafitansu ɗaya ne. Kace ba, ba, ma, ba, shafatain, Ma ash-shafatan. Kenan mun samu me? Ba ma ba ma. Kenan mun samu yanzu yattahidani fil makhraj. Al-mim alba yattahidani fil makhraj, suna haɗuwa a mafita. Bayan wannan, wayashtarikani fi mu'zami sifat, sannan suna yin tarayya a da yawa daga cikin siffofi. Tayyib. To idan ya zama haka ne, ya kamata sai mu duba wani abu anan mu gani. Mu ɗauki misali, bari mu ba da wani abu. Mu ɗau wannan. Na'am. Mu da waɗannan abubuwa guda biyu. Hadhihi hiya al-mim as-sakina wa alba atat ba'daha mubasharatan. To sai mu ce yaya? Mu ce hukumuhu al-ikhfa ash-shafawi amma ma'a baqa'il gunna. Sai mu karanta kama haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعتصم بالله ومن يعتصم بالله سمبي سمبي سمبي.
Kenan mun samu al-ikfa'u shafawi kuma labudda min intibaqi shafatayn. Kada mu ce
ومن يعتصم بالله،
hadha khilaful adama, ya saba ma adama. Kenan sai mu yi bin tibaqi ash-shafatayn kama kanat.
ومن يعتصم بالله.
Kenan kada mutum ya ce
ومن يعتصم
bi, a'a. Kada kuma ya ce
ومن يعتصم
bi, la, ya bar bakinsa kaman yadda Allah ya halicce su.
ومن يعتصم بالله.
Hadha huwa al-ikhfa ash-shafawi. Haka ɗayan ma
ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة ترميهم بحجارة هم بي هم بي.
من ذي سا
هم
هذه هي الغنة.
هم
لأن الغنة تخرج من الخيشوم.
هم بي.
Kenan shi ma haka. Kenan bin tibaqi ash-shafatayn la bi tarki furjatin yasira wala bin tifahi ash-shafatayn, innama bin tibaqihima kama kana.
ترميهم بحجارة
ترميهم بحجارة. هذا هو. To wannan shine al-ikhfa ash-shafawi. In Allah ya yarda a darasin mu na gaba za mu zo da sauran bayani. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.